ADC yanzu ta karɓu, sabuwar tafiya amana ce. Atiku Abubakar shugaba na ƙasa, kai za mu yo zaɓa. Mata da maza na Najeriya, ƙuri'a kai za mu ba baba.
ADC yanzu ta
Masu katin zaɓe da mu zama masu juriya, masu haƙuri, masu biyayya ga jam'iyya, domin mu dage dantse mu tabbatar da mun zaɓe shi a gobe 2027 insha Allah, tare da mai girma Wazirin Adamawa, His Excellency Alhaji Atiku Abubakar. A daidai wannan gaba zan kirawo Comrade Balaraba Rufa'i, youth leader, shi ma cikin minti 1 tak ya ɗan sarrafa albarkacin bakinsa domin mu tafi jawabin wakilan Wazirin Adamawa.
Mai girma shugaban jam'iyya, mai girma ɗan takarar gwamnanmu na jihar Kano, Malam Ibrahim Khalil, da sauran masu girma 'yan takarkari, iyayenmu mata, 'yan uwana matasa, ni shawara zan ba wa masu ba wa Bola Ahmad Tinubu shawara. Kamar yadda wannan gwamnati ta yi yunkuri ta yi amfani da INEC a cire sunayen shugabanmu na ADC, Sanata David Mark, daga kan portal ɗin INEC, wanda wannan yunkuri bai yi amfani ba. An je kotu an buga, kotun Allah ya isa ta ce shugabanninmu su ne shugabanni wanda suke zaɓaɓɓu kuma abuntattu. To, shawarar da zan ba su shine an huce wannan gurin, amma masu bawa Tinubu shawara, ina tunanin sun koma sun gaya masa akwai sauran rina fa a kaba. Alhaji Atiku Abubakar ɗin nan fa da kake gani, in dai ya hau ballot fa shi zai ci zaɓe. Ina kyautata zaton sun je sun gaya masa haka. To, wannan ta sa na ga an fara wani yunkurin dawowa kotu, an fara shiga kotu. To, masu ba wa Tinubu shawara, ku ba shi shawara, ba za fa mu yadda ba. Mun gama da INEC, an ƙara dawowa kotu. Ba za mu yadda ya zama da cewar jam'iyyar ADC ba a yi zaɓen nan da ita ba. Matasa, ku gaya musu ba za fa mu yadda ba. Saboda haka, alƙalai masu daraja na wannan ƙasa mai albarka, mu matasa muna ganin ku, muna ganin mutuncin ku. Kada ku yarda mutumin da yake ba yardajje ba ne a duniya ma gaba ɗaya ya amfani da ku. Idan kuka yi wani abu da za ku taɓa wannan jam'iyyar wacce ita kaɗai al'umma yanzu suka dogara da ita, to gaskiya ina tabbatar muku cewar ganin da muke muku da dattawan ƙasa, kun zubar da wannan haƙƙi naku. Saboda haka, zancen a ƙara komawa kotu a ce wani shine shugaba ba bai taso ba. Matasa ba za mu yadda ba. Wannan shine kawai abin da nake ba su shawara. Wassalamu alaikum.
Wakili na musamman a kan masu katin zaɓe, masu katin zaɓe su a matsayinsa na ɗan takarar gwamna da sauran 'yan takarkarin mu gabaki ɗaya na jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Wannan wakili na musamman ba wani ba ne ba illa wanda Alhaji Atiku Abubakar sai da ya yi duba da gogewarsa da exposure ɗinsa da mu'amalarsa da mutane ya zaɓo shi, shine Comrade Idris Ibrahim Unguwar Gini, a matsayinsa na wakilin Atiku Abubakar kuma mai tura Atiku Abubakar rahoton yanayin yadda masu katin ƙuri'a suke. A wannan gabar zan ba shi abin magana don ya sa albarka, sannan kuma ya faɗi saƙon da yake ɗauke da shi na mai girma Wazirin Adamawa.
Gida gida ADC za mu. Tinubu sai ya koma gefe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Iyayena, kakannina, shugabannina na wannan zama, Ubangiji Allah ya sada mu da rahama Allah. A gurguje.
Kamar yadda mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya umarta da mu wakilce shi a wannan taro, muna ƙara godiya ga waɗanda suka haɗa wannan taro, kuma muna tabbatar da cewa wannan taro tamkar Alhaji Atiku Abubakar yana nan. Domin a yanzu hotunan da aka samu a yanzu mun tura, kuma ya buɗe kuma ya gani. Kuma kenan ya san da wannan taro, kuma ya san me ake faɗa a wannan taro. Tare da aka yi, an yi shi ne don haɗa kan 'yan jam'iyyar ADC guri ɗaya. To muna addu'a Allah ka haɗa kanmu. 'Yan takarar gwamnanmu, Ubangiji Allah ya sa mu tare a irin wannan gudun muna murnan mun ci zaɓen mu. Allah ya sa mu haɗu muna murna Alhaji Atiku ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Munafukan cikinmu kuma waɗanda suke son su zalunci wannan tafiyar, dan sai mun fara da na cikin gida sannan mu fita na waje. Allah kai mana maganin su. Duk wanda zai kawo mana tarbiya ko ya munafunci Ibrahim Khalil da shi da Alhaji Atiku Abubakar, Allah ka san su, mu ba mu san su ba, Allah kai mana maganin su. Idan kuɗi suke takama a basu, Allah isa in sun karɓi kuɗin su kare a neman magani, domin mu cin zaɓen shine a gaban mu. Ba za mu jira a yi mana ba, muna wahala kuma wasu suna munafuntar mu. Amma waɗancan na waje, wallahi sun matallahi, abin da ɗan uwana ya faɗa shafa, ba da wasa muke wannan harkar ba. Wallahi ba da wasa muke wannan harkar ba. Ba za mu je kotu ba, ba za mu bari a yi mana rigging a tafi kotu ba. In har wanda yake kan mulki zai nema cewa zai yi rigging, mai isa da aka je za a yi coup ba a bari a yi coup ɗin ba sannan a tafi kotu? Babu bambanci mu yi zaɓe kai mana rigging ka ce za ka zarce mu tafi kotu, da kuma waɗanda suka zo za su yi coup ba a basu a yi coup ɗin ba sannan a tafi kotu. Sai ku sani, ranar zaɓe a yi mana rigging, wanda bai ci ba ya ce shi ya ci, ba shi da bambanci da ku da sojoji suke haɗawa akan mai mulki. Jama'a, kun yadda ba za mu yadda a yi mana rigging ba? Kun yadda za mu fito mu kasa, mu tsare, mu raga, mu buge ranar zaɓe za a yi rigging? Abu doka a zauna lafiya. Assalamu alaikum.
Gida gida APC ta
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Ana ganin wannan taro ne na haɗin kai, taro ne wanda zai ƙarfafa gwiwar kowane ɗaya daga cikinmu a lokacin zaɓen shugaban ƙasarmu, wanda muke kyakkyawan zato gare shi da kuma kyakkyawan fatan samun nasararsa. Amma ita nasara ba ta zuwa dole sai da juriya, sai da haƙuri. Babban abin da ake buƙata gare ku shine haƙuri da juriya da kuma yin biyayya ga jam'iyya, sannan da samun haɗin kai da juna. Matuƙar babu juriya, babu haƙuri, babu biyayya ga jam'iyya, to nasara ba za ta yi. Kuma lallai ne ya zama da cewa ranar zaɓe kowane mutum ya zage dantse ya tabbatar cewa ya nuna kishinsa ga Najeriya da kuma kishinsa ga al'umma. Kuma ku zage da roƙon Allah ya ba mu nasara. Assalamu alaikum.
Alaikum. Da farko ina godiya ga shugabanni da suke wajen nan da kuma wanda suka hada wannan taro. Akwai godiya ta musamman ga mai girma Atiku Abubakar, yadda aka zo aka haɗa wannan taro domin yadda za a haɗa kan jam'iyyar ADC. Kuma mai girma Atiku Abubakar yana godiya ga mutanen da ranar da aka ce a fito zaɓe, aka zo aka fito aka zaɓe shi ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC. Mai girma Atiku Abubakar ya ce a yi muku godiya. Kuma alhamdulillahi, wannan zaɓen da aka yi ya haska mana da yawa, ya haska mana abubuwa da yawa, ya kuma haska mana mutanen da za ka iya aiki da su da kuma mutanen da ko ka yi aiki da su munafukai ne. Ina so in jaddada wa mutane cewa halin da yanzu muke ciki, muna cikin wata rayuwa, matsananciyar rayuwa. Akwai wani bidiyo da yake yawo a jiya wanda aka nuna wata 'ya mace an sace ta, kuma an zo ana ta yi mata rashin mutunci, maza wajen 10
Akan ta wannan ita ta nuna cewa iyayenmu mata da mata da maza, akwai aiki a gabanmu. Wucewar Tinubu kamar mun ba da goyon bayan wannan masifin da ake su ci gaba da yi. A yanzu abinci ya gagare mu, sakin aure ya yawaita, duk wannan abun da a daina ba, amma ƙoƙari ake matan ma a dinga keta musu haƙƙi, wanda abin nan babban haɗari ne. Duk da an ce akwai karnukan Tinubu da suke mar aiki, to mu yi hankali, domin karnukan har a cikin mu an jefo mana su. Sai mun tashi mun yi aiki guda ɗaya, mu yadda za mu yi aiki yadda za mu ceci ƙasarmu, mu yadda za mu yi aiki ba zancen a ba mu kuɗi mu zo mu yi wani abu. Hakkinmu shine mu zo mu kada Tinubu. Nan gefe an ɗauko tallan Peter Obi. Peter Obin da aka ɗauko, an ɗauko shi ne yadda za a raba ƙuri'un Arewa. Ina so mutane su san cewa wannan plan ne aka tsara, domin duk wanda zai ce ma ka zaɓi Peter Obi a madadin Tinubu, tambaye shi jam'iyyar Peter Obi a Jigawa waye ɗan takarar gwamnanta, jam'iyyar Peter Obi a Katsina waye ɗan takarar gwamnanta. Lissafinsu shine jihar Kano, lissafinsu ya za a yi su raba ƙuri'u. To mutanen nan da kuɗi a hannunsu, mutanen nan ba abin da za su yi yadda suke so sai sun koma mulki. Muna so mu gaya wa mutane, dan ba zan iya mummunan kalma ba, na ga malam yana gefe, amma muna so mu gaya wa mutum duk girmansa, duk ƙanƙantarsa, billahi lazi akan wannan abin sai dai mu rasa rayukanmu, domin mun yadda al'ummar mu gaba take da komai, mun yadda rayuwar matan mu gaba take da komai. Muna so mu gaya muku matasa da mata, sai mun yi aiki na gaske, sai mun fito mun wayar da kan matanmu na gida. Yau ina so in tabbatar wa mata sun sani cewa mazajensu da ƙyar suke iya yin cefane. Yau 50,000 ta koma kamar 500. Idan Tinubu ya ci gaba da mulki, wallahi sai kun mun gwammace cewa na kabari ya fi mu jin daɗi. Babban aikin da yake a gabanmu, mata, ku kuka fi kowa buƙatar mu gaya muku. Kuna da 'yan uwanku mata, ku sanar musu halin da ake ciki, domin a yanzu ba sanda muke buƙatar mata irin wannan lokacin. A fito a yi aiki yadda za a zo a ceci Najeriya. A fito a yi aiki, ba ruwanmu da rigima kaza, rigima kaza. Mu kawai buƙatar mu ranar zaɓe a fito a zaɓi mai girma Atiku Abubakar, a fito a kada Tinubu, a fito a yi tsari yadda za a yi a gasa, a tsare, a raka. In mutum ya taɓa, ya ci ubansa.
Atiku, hasken Atiku.
Gida gida ADC za mu
So alhamdulillah, taro ya zo gangara. Zan nemi Hajiya Binta Muhammad Ali kafin ta yi jawabin godiya. An nemi da ba da abin magana.
To, abin da ake so a ce a gurguje shine gayyata ce na gangamin wani taron da jam'iyyar ADC da za a sake yi ranar Lahadi ta sama wanda ta gobe a Mambayya House ƙarfe 11, da duk wanda Allah ya bawa ikon halarta. Wanda za su wannan taro na gangami shi ne yan jam'iyyar ADC na municipal.